ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت
أعوذ بالله. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa akan wannan yammaci inda muke amsa tambayoyi da kuka riga kuka rubuto a wannan shiri namu mai albarka. Yau ma kamar kullum muna tare da malam domin amsa wannan tambayoyi. Ana gafarta malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mai tambaya ta farko yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina son a bani shawara game da wata yarinya da ‘yar uwata ko antina ta nema min. Tana da tarbiyya da hankali da addini, amma kuma ni ba na son ta saboda matsalar gajeriya ce. Shine nake son malam ya bani shawara. Na gode sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi aure dama yana buƙatar abubuwa guda biyar domin yinsa kuma ya yi nasara. Kowane aure za a iya yinsa da kowace irin niyya, da kowane irin dalili, da kowace irin manufa. Amma dai ana son aure mai nasara wanda za a yi farin ciki a farkonsa, a yi farin ciki a tsakiyarsa, a yi farin ciki in an tsufa, a yi farin ciki in an haihu, a yi farin ciki a lokacin rashin lafiya da rashin lafiya da samu da rashi da jin daɗi duka. To dole sai an gina shi akan asasi guda biyar. Na farko, a yi shi saboda Allah. Ya zama auren nan da mutum zai yi shi ne don ya bauta wa Allah, saboda ya ga Allah ya yi umarni da shi a cikin Alkur'ani. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi umarni da shi, kuma shi ma ya yi, kuma ya yi kira a yi. So sannan abu na biyu kuma, mutum ya san ilimin da ya sa za a yi auren. Wato ya samu cikakken ilimi na rayuwar aure da haƙoƙin miji akan mata, da haƙoƙin mata akan miji, da kuma haƙoƙin tarayya. Ya samu dai ilimi akan abin da zai yi. Sannan na uku, ya ba Allah zaɓi, shine ya istikhara. Ya sallah raka'a biyu, ya nemi zaɓin Allah akan wannan mace da yake so ya aura, don ya zama ya yi abin da taimakon Allah a ciki. Sannan na huɗu, ya nemi shawarar ƙwararru, ƙwararre masana waɗanda za su baka shawara akan yadda abin ya kamata ya kasance. Sannan abu na biyar kuma, ya zama wacce zai aura ɗin yana santa. Ba dole ba ne duk mai addini ka ji kana santa, ko ba dole ba ne duk mara addini ka ji baka santa. Amma Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana cewa tun kahul mar'atu li arba'in. Mutane suna auren mace ne dan abu huɗu. Wani yana duba kyanta, wani yana duba asalinta, wani yana duba addininta, wani yana duba kuɗinta. To kaga da wuya ka samu mace ta haɗa duk abin da kake so. Kamar yadda wani wai ya rubuta wasiƙa zuwa ga Abi Aziza cewa yana son ya samo masa mace mai kyau, mai kuɗi, mai addini, mai tarbiyya, mai hali na ƙwarai, yan manyan mutane. Sai da ya safa wajen kusan guda 20 ya tura malamin, ya ce to ga irin mata da nake so. Sai malamin ya ce masa, to ni ma wakaci ne na samu irin wannan sai in kira ka. Ai ba a samun irin wannan ne. So in na samu wannan ni ma ba zan neme ka ba. Ni ma carab zan yi da ita, carab zan yi da ita. To kaga abin da ke ɗaura kan mutane yanzu shine suna son Allah ya haɗa musu abubuwa da yawa a guri guda. Sai mutum ya ce fara yake so, doguwa, ko mai addini, mai tarbiyya, mai hadda, mai kaza. To sai kuma ka samu fara ba ta da hadda, ba ta da tarbiyya, ba ta da kaza, sai baka. Ko kuma ka ce kyakkyawa kake so mai addini, sai kuma ka samu kyakkyawa mara addini, ko ka samu mara kyan ko mai addini. To kaga an raba hankalinka. So an raba hankalinka cewa idan addinin ka zo nema, ai gajarta da tsawo da faɗi da kiba da siranta da baki da fari duk ba su ne makasudin yin aure ba. Makasudin yin aure shine ya rayuwa za ta kasance. To in ku har kana neman cewa duk da tarbiyyarta, duk da kyakkyawan halinta da ka faɗa, duk da addininta da ka faɗa, amma abin da ya tauye ta shine abin da ba ta da iko a kansa. Ka san akwai abin da mutum yake iko a kansa. Kana da iko akan halinka, akan ɗabi'arka, akan nagartarka, su Allah zai tambaye ka.
Amma Allah ta'ala ba zai tambaye ka akan ka zama baki ko ka zama fari ko ka zama dogo ko ka zama gajere ba.
Yanayin halitta.
Wannan aikin Allah ne kawai. So ba ta da iko dan kana son doguwa ta mai da kanta doguwa.
Wane mutum?
Haka in kana son mai kiba, ba ta da ikon ta mai da kanta haka. Saboda haka abinda za ka yi kawai, tunda ka haƙura, ka je ka nemi in har za ka samu wacce ta haɗa sufofin da kake so. In baka samu ba kuwa, to sai ka haɗu ka haƙura da wasu in ka samu wasu. Amma 100% ka ci cewa mace duk ta haɗa abin da kake so, kamar yadda kai ma baka haɗa duk abin da take so ba. To haka nan dole Annabi alaihi salatu la yafrak mu'minin mu'minata in kariha minha khuliqan radiya minha bi akhar. Annabi alaihi salatu ce kada mumini ya kyamaci ko ya ki wata mumina. So in bai son kaza, to zai ga yana son kaza. In ba ta da kaza, tana da kaza. To hakan an zo zaman ma, shi ma zaka ga cewa da wuya ka samu wanda zai cika duk abin da kake buƙata. Kaga wata tana da haƙuri, tana da amana, tana da gaskiya, amma tana da faɗa. Wata tana da kaza, tana da kaza, amma tana da sakaci. Wata tana da kaza, amma tana da mantuwa. Wata tana da kaza, sai kaga dai tawayan nan ta ɗan adam akwai ta.
Akwai wani abu na tawaya.
Haka kai ma haka za ta so ka, za ta ga akwai wani abu da yake burge ta, amma akwai wani abu da kake wanda ba ta so. Dole ta yi haƙuri ta karɓi na burgewar, ta yi haƙuri da shi. Yasa dama rayuwar mumini baina sabari ne wa shukuri.
Allah.
Sufofin da kaga ta yi maka, sai ka gode wa Allah akai. Sufofin da bata yi maka ba, sai kai haƙuri, sai Allah ya baka lada. An ce wani mummunan mutum ne ya auri wata kyakkyawan mace. Ita tana ganin muninsa, shi yana ganin kyanta.
Wane mutum?
Saboda haka in ya kalle ta in ya kalle ta sai ya murmushi.
An samu akasi kenan.
In ta kalle shi sai ta yi murmushi. To sai ke tambayar ta.
Da su biyu kowa ya kalli kowa sai ya murmushi.
Yawwa. Sai ta ce, ni Allah ya kai, Allah ya baka wanda kake so, kana masa godiya. Ni kuma Allah ya bani kai, ina masa ina haƙuri. So da haƙurin da godiyar duka aiki ne na inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, la in shakartum la azidannakum. So da haka da ita da shi, da wanda ya haƙuri da wanda ya godiya, duka Allah ta'ala zai ba su. To haka nan rayuwar musulmi ake so, ajaban li amril mu'mini, in asabu sarra'u shakar wa in asabu darra'u sabar. Ya zama abin da ka samu ka yi godiya a kai, abin da ka rasa kuma ka yi haƙuri.
Allahu akbar, Allahu akbar. To da mai fatan dai mai wannan shawara ka ji abin da malam ya ce. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ake gaya mana. Malam mai tambaya na biyu ya ce, wani irin jan hankali za ka yi ga mata, musamman a yanzu yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa da hauhawar farashi? Ina iyakacin bakin ƙoƙari na, amma matata ba ta gani, tana kallon wadatar da aka kalla baya, amma kuma da abin da ne masa tana rainawa. Shine matsala ta da shi. Wani shawara malam zai bani ne da ita?
To ya kamata ne da mazan da mata kowa ya fahimci cewa arziki da samu da rashi a hannun Allah yake.
Haka.
Allah shi yake ɗagawa, shi yake saukewa, shi yake bayarwa, shi yake hanawa. Hatta kuka da dace, wala zai adhaka wa abka, wala zai amata wa ahya. Da kashewa da rayawa da dariya da kuka da samu da rashi da bakin ciki da farin ciki da tafiya da zama, duk a hannun Allah suke. So matar da za a ji daɗi tare da ita kuma a zo lokacin wahala ta nuna, wannan ba matar halacci ba ce.
Haka.
Matar halacci ita ce wacce za ku zauna da ita a halin samu, a ci daɗi, a ci duniya, sannan in rashi ya zo kuma ta yi haƙuri, ta karɓi rashin yadda ta karɓi daɗin.
Haka.
Kamar yadda kuma mijin arziki shine wanda mace za ta aure shi yana cikin talauci, yana cikin rashi, yana cikin kamfar tattalin arziki babu.
Babu.
Idan ya arziki shi kuma ya riƙe ta a ci arzikin tare da ita. So ana jarabtar mace idan mijinta ya tsiyace.
Haka.
Ana jarabtar namiji idan ya arziki bayan tsiya.
Haka.
Wani idan ya arziki bayan tsiya, da can ba shi da hali, sai Allah ya masa arziki, to abin da zai fara tunanin canzawa a rayuwarsa shine mata mace. Sai ga wannan matar Ta tsufa, ta zama ba ma irin mata arziki ba ce, ba irin matar da za a tafi taro da ita ba ce, ba irin matar da za a sha lagwada da ita ba ne, saboda dama can yana cikin talauci ya aure ta, kamar wuta kashe gobara ce.
Kamar ta tsufa kenan. To. To.
Yadda ta samu haka ta zo.
To.
To yanzu kuma tunda ya arziki, wannan da ta sha wahalarsa, ta sha tsanani, ta sha wahala, to kuma ita za a fara nuna wulaƙanta. To kaga ana jarabtar namiji in yi arziki bayan talauci, kamar yadda kuma ana jarabtar mace idan ta auri mai arziki ya tsiyace. Wata za ta ga dama abin da ya kawo ta arzikin ne, abin da ya kawo ta kuɗin ne, shi ya kawo ta. Ta saba ɗaura atamfa ta dubunnan kuɗi, ta saba shiga motoci na dubunnan kuɗi, ta saba cin abinci kala-kala da kayan alatu da kayan more rayuwa.
Sai Allah ya jarabce su, AC ya lalace ba a gyara ba, talabijin ta fashe ba a siyo wata ba, kuka ta lalace aka koma kan gawayi, aka koma kan itace da sauransu.
Gawayi ko itace. Haka.
Ana shan AC aka dawo fanka ma babu, sai dai a fifita.
Wane
Ana hawa mota da aka dawo yanzu sai dai a shiga mota haya.
Wane
Ana sa atamfofi na ƙasar waje aka dawo na gidan ma da ke suke samuwa. Ana yi mata wanki da inji, yanzu kuma ita za ta yi wanki da kanta. Kaga ana cin nama, an dawo yanzu ana cin kalwa da ana zuba wake a cin abinci. To gaskiya an jarabci mace, ta jarabtu. Wata sai ta ga cewa to kai, hanya kuwa za ko haka ya taɓa faruwa gare shi, ya tsiyace matarsa, yayi da ita ta yi haƙuri ta zauna, ta nuna gaskiya ita ba za ta iya zama cikin wannan wahalar ba. Ya lallashe ta, iya lallashe ta, iya sake ta. Bayan sun rabu lokaci bai daɗe ba sai Allah ya damar da arzikinsa.
Allahu akbar.
Sai kuma gashi tana cewa wai shedan ne wallahi ya ziga ta, yanzu kuma da ƙawaye da shedan ne, dan Allah ya haƙuri ya dawo da ita.
Allahu Wane mutum.
Ya nemi shawara ta, nace to ya dangana, in kaga cewa zaka dawo da ita ba matsala, dan dai ka ga macen da zaka zauna ku sha arziki da ita. Kuma dama an ce ai baka gane naka sai a lokacin da baka da shi, baka gane naka sai a lokacin da Allah ya jarabce ka.
Wane mutum.
Baka gane sai in kana kan kujerar mulki ba za ka gane naka ba sai lokacin da ka sauka.
To.
In kana cikin hada-hada kuɗi ba za ka gane naka ba sai in kuɗin sun ƙare. In kana cikin wato cikin wata wadata ko wani mukami ko wani matsayi, duk ba za ka gane naka ba sai a lokacin da abin ya ƙare ya tafi. Da lokacin da kake da shi mutane za su yi yawa a kanka, amma lokacin da abin ya watse za ga sun dawo kaɗan.
Haka.
To haka nan mace take, haka nan namiji yake. So da haka shawara ta shine ta yi haƙuri kuma ta san canjin rayuwa ba wai a iya gidansu ba ne, duk duniya ne. An samu canjin yanayi, an samu canjin rayuwa, an tsotake bakin ajihu. Har na ji wani yana ba da shawara cewa ya kamata a rage jin daɗi da yawa saboda jin daɗin da alama ba zai ɗore ba. Wanda ya san yana da ACD ya ciccire ya koma fanka, wanda ya san yana wato da motoci da yawa ya sai da wasu ya riƙe wasu, wanda ya san duk abubuwansa na jin daɗi ne da yawa, to gaskiya ya dinga ɗan sirkawa saboda kai ka saba yawa ka saba wa rayuwarka ko rayuwar iyalanka ko rayuwar kanka da jin daɗi zalla, kuma a zo jin daɗin ya ƙare, mutum ya zo yana ganin ba zai iya waccan rayuwar ba.
Ya ɗan ciza ya hura. To Allah ya sa mu dace, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji kuma muka saurara. Laifin daɗi aka ce karewa. A daidai wannan lokacin za mu tsaya da wannan saboda yanayin lokaci, sai kuma idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.